Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, abinda huɗuba ta yi bayani a kan shi, bayan godiya ga Allah Maɗaukaki da yabo da salati da sallama ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, da tunatarwa akan cewa mu ji tsoron Allah, mu tuna tsayuwanmu gaban Allah, kowanne daga cikinmu ya ƙoƙarta aikata ayyuka na alkhairi wanda za su zama sanadiyyar tsiran shi gaban Allah. A ranar da dukiya da ‘ya'ya ba su amfani sai wanda ya je ma Allah da lahiyayyar zuciya. Mu ji tsoron Allah ya ku bayan Allah. Huɗuba ta yi bayani ne bisa kan mahimmancin ilimi dangance da shirye-shirye na komawa lakwal ga ‘yan lakwal a wannan shekara. Mu sani ‘yan uwa musulmi, shari'ar mu ta musulunci ta girmama ilimi da ma'abuta ilimi, girmamawa irin wadda tun da ake a tarihi ba a taɓa samun wata al'umma ba ko wasu wayayin mutane wanda suka ma ilimi irin wannan girmamawa. Shari'ar musulunci ta girmama ilimi, ta girmama su ilimi, girmamawa wadda ba a taɓa samun kwatankwacinta ba a tarihin duniya. ‘Yan uwa musulmi, shari'ar musulunci ta ɗaukaka ilimi, shari'ar musulunci ta karrama ilimi da masu ilimi, shari'ar musulunci ta girmama sha'anin ilimi da masu ilimi, ta fangama sha'anin ilimi da masu ilimi, ta jagorantar da ilimi da masu ilimi. Shari'ar musulunci ta sa masu ilimi da ilimi su ne jagorori cikin addini, su ne jagorori cikin tahiyar duniya, su ne jagorori har a lahira sai sun yi fatawa. Allah ƙarara ya faɗi cewa masu ilimin da suke fatawa a nan duniya, to za a tashi a lahira ma lokacin da kafirai da arna suka ruɗe suna fagan-fagan, wani ya ce billahi lazi kwana 10 ne kaɗai muka yi duniya, wani ya ce kai kwana 1 ne, wani ya ce sahiya ce, wani ya ce marece ne. Suna cikin wannan shirman wa qala allazina utul ilma wal iman laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th fa hadha yawmul ba'th walakinnakum kuntum la ta'lamun. A lahira masu ilimi za su yi fatawa, za su ma'arna da kafirai ruɗaɗɗu fatawa ta gaskiya. ‘Yan uwa musulmi, ya ishe ka ka gano tarihi ba a taɓa samun doka ba ko tsari ko shari'a wadda ta girmama ilimi da masu ilimi irin shari'ar musulunci. Farkon saƙon da ya zo daga Allah mai girma zuwa kunnan Annabi Muhammadu mai daraja shine cewa iqra, ikaratu. Iqra, ikaratu. Mo na farko da sunan sako daga Allah iso a kunnan annabi, mo na farko da ya fara zuwa kunnan shi shine iqra, ikaratu. Allah ta'ala ya sabkar mashi da ayoyi guda 5. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, ikaratu da sunan ubangijinka wanda ya halitta. Khalaqal insana min alaq, ya halicci dan adam daga gudan jini. Iqra wa rabbukal akram, ikaratu ubangijinka shine mahi karamci. Fa kullama aktharta min alqira'a fa kullama akramaka Allah wa zadaka takriman wa izzan. Duk lokacin da kai yawaita karatu, tunda ubangijinka shike da karamci, to yana ƙara ma karamci da girma da ɗaukaka. Iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, wanda shine ya sanar da mutane yin amfani da alƙalami. Allama al insana ma lam ya'lam, ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Wannan kaɗai, ko ba a karanto ma sauran surorin Qur'ani ba da ayoyi, wallahi wannan kaɗai ya isa ya baka shaida irin yadda shari'ar mu ta musulunci, irin yadda addinin mu na musulunci ya girmama ilimi da ma'abuta ilimi. To lokacin da Allah ya ce ma annabi ikaratu, ai ba a ga kowane irin karatu bane. Allah ya ga damar kawo abun a sake saboda a tabbatar mamu da cewa karatu ko ma wane irin karatu ne yana da muhimmanci, yana da amfani. Ca nake wancan hudubobin da suka gabata na yi magana ne bisa kan tsahe-tsahe da kuma munin shi a musulunci. To amma ho malamai sun bambance tsakanin wanda ya koyi tsahi da wanda ya aikata tsahi. Har koyan ma ana ganin bai dace ba, ba daidai ba ne. Amma dai wanda ya koya ba tare da ya aikata shi ba ko ya yi shi, ba ka da damar ka ce mai kafiri ko ya kafirta. Don haka ‘yan uwa musulmi, ya kamata mu sani cewa shari'ar musulunci ta ba da, wato ta kwaɗaitar ƙwarin gaske, ta ɗaukaka sha'anin masu karatu da kuma karatun da karan kanshi. Ilimi da masu ilimi ba su taɓa samun daraja ba da girma A cikin wani littafi daga cikin littattafai ba a taɓa gayin matsayin ilimi ba da masu ilimi a cikin wani libir irin yadda aka gai matsayinsu cikin littafin Allah, Alƙur'ani mai girma. Don haka, ‘yan uwa musulmi, mu kalli wannan surai da take farkon sabka da cikin surorin Alƙur'ani, ta sabka ne tana kwaɗaitarwa akan karatu da rubutu. Ta yi zancen alƙalami, wanda alƙalami da shi ne ake rubutu, da alƙalami da rubutu da abin rubutu, kaga duka wannan cika ana ɗebo bayani a kansu, saboda waɗannan su ne hanyoyin da ake iya amfani da su domin a sami isa zuwa ga ilimi. Duk mai son ya sami ilimi sai ya yi amfani da alƙalami, ya yi amfani da abin rubutu, ya yi amfani da karatu. Shi yasa duk inda wani ƙwararre masani yake, in yana so ya kwaɗaitar da wani akan yayi ilimi, sai ya ce ka yawaita karatu, yawaita karatu. In ilimin boko ne ake son mutum ya samu, sai a kwadaitar da shi akan ya yawaita karanta libirrika ko roman roman, ya yawaita bibiyar su. Bisa kake ganin lokacin da ɗalibi ya fara ƙasaita, to sai ga kullum da ɗan libirkin shi yana karanta. Me yasa? Domin sirrin samun ilimi yana nan a cikin yawaita karatu. Duk mutumin da yake yawan karatu, yana yawan bincike, wallahi ba zai zama ɗaya ba da wanda ba yi. Ko a class, a matsayin ɗalibai na university, ɗalibin da zai zo cikin sal, wato malami ya zo ya ba su karatu, in ya ba su yanzu shi sai ya amfani da wannan karatun da aska haska mai, sai ya je biblioteka yana bibiyar librori yana karantawa. Wallahi yanda wanga zai sami ilimi ba ɗaya ba ne da wanda shi kullum ma ya tsaya akan 'yan takardun da aka bashi. Ƙoƙari yake da fama ya riƙe su, sun kasa riƙuwa. Su 'yan takardun da malamin ya ba da kaɗai ya kasa fahimtar su, balle a ce ya je ya faɗaɗa karatun shi. Kana ganin sun zama ɗaya da wanda shi kawai karatun da aka yi a cikin sal shi kaɗai ne ilimin shi, da shi kuma wanda a shi wannan na cikin sal ya ɗauke shi matsayin makulli, in aka mashi zai je research, zai je bincike, zai yi amfani da wannan damai wajen ya ci gaba da faɗaɗa binciken shi da ilimin shi akan wannan ɓangaren. Wallahi zurhin da wanda za yi wannan za yi a cikin ilimi ba zai zama ɗai. Kenan Allah ya yi gaskiya. Saƙo na farko ya ce ikra, ikratu. Kuma kamar yadda na sha maimaitawa cewa wannan saƙo akwai darasa cikin shi. Daga cikin darasin da ke ciki yana nuna mamu duk wata badakala da rikici na duniya ana warware shi ne da karatu. Don manzo Allah ya da duniya cikin duhu ɗip ɗip ɗip, ba gaba ba baya, ko ina matsala ce. To matsayin shi wanda aka turo shi mission ne seta wannan jama'a wanda suke dabbobi ma lokacin sun hisu ya sha'ani, amma su aka turo ake son ya ɗora su akan wata hanya. Yaya za yi? Ta ina zai fara? Sai Allah ce ta karatu ake fara, iqra, ikaratu. ‘Yan uwa musulmi, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Kace shin waɗanda suke da sani suna daidaituwa da waɗanda ba su da sani? Wato magana ce mai girma nan. Sai Allah ya ce inna ma yatazakkaru ulul albab, wanda kadai suke tunani su ne masu hankali, su kadai za su yi tunani bisa kan wannan tambayar da Allah ya dora. Ka ce masu shin masu sani waɗanda suke da ilimi suna daidaituwa da wanda ba su da ilimi? Sai Allah ya ce masu hankali su kaɗai ne suke tunani akan haka. Wannan fa tambaya ce, amma irin tambaya ta musu, ana maka musan abu, a ce yanzu kai nan kana ganin kaza da kaza, kenan ana maka musu ne, ba wai ana tambayar ka ba dan ka ce eh ko a'a, a abin karare ki ba a buƙatar amsar ka. Saboda haka ma'anar wannan zancen shine masu ilimi ba su daidaituwa, ba su zama ɗaya da jahilai, ta ƙaƙa ma za su daidaito su zama ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, Allah mai girma da ɗaukaka ya bambance tsakanin jahili da malami a cikin addini, ya bambance tsakanin jahili da malami a cikin rayuwar duniya, ya bambance tsakanin jahili da malami a cikin rayuwar lahira. Kai, tunda ake an gaya muku, in banda tsarin demokarasi ba a taɓa samun wani tsari ba a duniya wanda ya ce da mai ilimi da jahili duk ɗaya. Demokarasi ce kaɗai ta ci hakan. Ita ma saboda ɓartayu ne suka shirya ta, ba masu ilimi ba ne. Demokarasi ce kaɗai take cewa kowa daidai yake da kowa, amma wallahi a tsari na hankali na rayuwa babu wani tsari a tarihin duniya wanda ya taɓa cewa da karuwa da babban mai ilimi, ko da ilimin na duniya ne kaɗai gare shi, a ce wai daidai suke, ba su da wani bambanci. Yanda karuwa za ta ce eh, shi ma in ya ce eh, eh ƙinsu daidai take. La ilaha illallah. Wanda suka wannan taɓargaza akwai ta ranar lahira tsakaninsu da Allah.
Yanzu ka ce a tsari ne wai wanga na ilimi na hankali, a ce ɓarawo ko mahaukacin mutum ko taɓu-taɓu ko ɗan giya ko fasiki, wai da shi da mutum natsacce kammalalle wai daidai suka a cikin al'umma. A ina aka taɓa yin haka? Ballantana ka ce wai da mai ilimi da jahili wai duk daidai suke, ai ba wani bambanci, duka 'yan ƙasa ne. Ba 'yan ƙasa ba dai 'yan ƙasa. 'Yan uwa musulmi, wato malamai su ne jagorori a addinin musulunci. Malamai kullum ana siffanta malamai da taurari. Ana cewa masu ilimi cikin al'umma matsayin taurari suke. Ka kausan me ma'anar wannan misalin da ake yawan faɗi? To zan haska kama ma'anan shi ta kote uku. Taurari tsakaninka da shi akwai nisa ko babu nisa? Akwai nisa. To ana nihin tsakaninka da masu ilimi akwai nisa. Taurari daga cikin amfanin da yake yana mi? Yana haskakawa ko? In akwai shi yana ba da haske. To su ma ana nihin haskakawa suke cikin al'umma. Taurari ana nihin ko ka ɗaga hannunka ka haɗa da tsalle ba ka taɓo shi. To shi ma malami ana nihin duk yanda kai ƙwazo, duk yanda kai ƙwazo har kai ƙozo, ba za ka iya taɓo shi ba sai in dagewa kai, kai ma kai irin yanda yi, kai irin karatun da yayi. Amma matakar dai ba karatu kai ba, kuɗi ne ka samu ko? Ka san mu yanzu na cikin larurar rayuwarmu. Wai mutum da ya ga aljihun shi ya fara samun miliyan 30 shi kenan ya fara hararan malamai. Ya fara hararan malamai yana gaya musu baƙaƙen maganganu. Amma wannan watakila in yi wani maudu'i bisa kan shi a wata rana, domin shi ma abin takaici ne. Kuma kar ka ji zahin haka, ji zahin su malaman da suka ba da kai akan haka nake. Dan akwai malaman da su ne suka ba da kai, ba su ma san menene karatu ba, menene ilimi. Naka suji suke tunda Allah ya sa su masu ilimi ne, to shikenan sun shiga jarabawa. Dole su je suna ruku'i da sujada wajen masu kuɗi, dole su je suna goho suna ƴan murya wajen masu kuɗi. Allah wadan naka ya lalace. Kadiba abun bakin ciki yau da wani ɗan kasuwa ya fara gina makaranta ko masallaci, wai malamai sun fara kai dose ke. Ana zuwa alhaji an gama ginin nan muna so, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan cin mutuncin ilimi ne. Zan zo in yi huɗuba ta musamman bisa kan wannan don in faɗakar da iyayenmu malamai da kuma ‘yan uwana almajirai. Wallahi cin mutuncin ilimi ne, rena ilimi ne. Mutum da ya fara gini, wani ma gidan shi ne zai sai ga yi shi da forma irin na makaranta, zai ka ce alhaji inda makaranta ce muna so. Ina kai ina wannan, ka wulakantar da ilimi da karatu. Babu buƙatar wani wanda yake da alaka da ilimi ka ce ka kada kai wajen wani ka ce wai kana son makaranta ko kana son ya in kana son makaranta kai ba ka gina. In ka ce kai ba ka san da ka gina ba, kenan babu ilimin, ƙarya ce kake. Yi amfani da ilimi, wallahi sai ta ginu. In masallaci kake so, yi amfani da ilimi, wallahi sai ya ginu. Kuma sannan ma in banda ma wato tambaɗewa da lalacewa irin na ƙarshen zamani, yaushe kai za ka yi karatu ka za kana ƙoƙarin ka zama ɗan aikin wani? Ai ana yin karatu ne don a samu kai a ɗora ma aiki, ba don kai ka ɗora aiki ba. In dai za ka yi karatu, ƙarshen karatun ka dawo ka zama ɗan aikin wani mai kuɗi ko ɗan aikin wani ɗan kasuwa, in ya ce duka sai ka duka, ba ka da ikon ɗagowa daga ruku'i sai in ya ce ɗago, in ya ce tashi sai ka tashi. To ina unhwanin wannan karatun naka? Wallahi ka ci zarafin ilimi. A ranar lahira akwai shari'a tsakaninka da Allah. Ka ci mutuncin ilimi, ka wulaƙanta shi. Ilimi ba a neman shi saboda a zo a zama ɗan boyi-boyin wani. Hasali ma mai hankali zai nemi ilimi domin shi a mai hidima a rayuwar shi ta duniya, ba don shi ya yi hidima ba. Yau in dan ka ƙare wahala ne, ka ƙare shekara da shekaru, ka bi zahi, ka bi sanyi, ka bi rana, ka yi komi kana neman ilimi, ka sha baƙar wahala, sannan ka ƙare ka zo kana sujada da ruku'i wajen mai kuɗaɗe, kai wa hana ka neman kuɗaɗen? Da can farko wahayi aka ma aka ce zai ka nemi ilimi ka daina neman kuɗi, ko kuma hanyar da ake zuwa neman kuɗi kai jahili ne baka santa ba. Yau in baka santa ba, baka tambaye su, su ma su gwada maka kashe ka nema. Don haka ƙarya ne a ce mutum kawai saboda yana da kuɗi wai shi zai tsarawa wa'azi ma in ya ji bai burge shi ba sai ya ce, oh wannan a ja mana malamin nan ina kiran shi, ya zo da tumbin shi yana saka gaba wai a'a. To ba dai bisa kan wannan nake magana ba, ƴan uwa musulmi. Ina magana akan cewa wato ilimi da ma'abuta ilimi su ne taurari cikin al'umma, su ne taurari ɓangaren haske, su ne taurari ɓangaren ɗaukaka, su ne taurari ɓangaren nisan matsayin da bai kamuwa.
Allah Ubangiji wato ya faɗi haka cikin Alƙur'ani, ko kuma ya faɗi fiye da haka cikin Alƙur'ani. Wani mai hikima yake cewa annasu sufa mutane min jihatit timsal, in dai a ɓangaren gangar jiki ne ta halitta a kafa tsaran juna suke. In dai a ɓangaren halitta ne da gangar jiki zaka kalli ɗan adam, yau daidai ake da juna, yana da kai kana da kai, watakila kanka ya yi girma, yana da ido kana da ido, yana da hanci kana da ido. In dai ɓangaren tsarin halitta ne tsaran juna suke, duk abin da ya ce yana da kai ma kana da. In kuma ɓangaren takama da asali ne, to daidai ake da juna, ba wani bakacinan da ya hiba goburi ko bagoburin da ya hiba kacine, babu wani buzun da ya hiba zabarmi ko bazabarman da ya hi buzu. A ɓangaren halitta wallahi ɗan asali guda ne, uwarku Hawwa'u, babanku Annabi Adam. In kuma akwai wani ɗan adam wanda ya isa ya kirari ya buga gaba ya ce shi sai shi ɗan adam ɗin da ba ɗan Annabi Adam ba, ko ya ce sai shi mutum wanda ba ɗan Annabi Adam ba, in akwai wanda ya isa ya zo ya wannan kirari. Don haka ɓangaren halitta daidai suke da juna, babansu Annabi Adam, mammasu Hawwa'u. Idan akwai wani asali wanda ya kamata mutum ya yi tunƙaho da shi da nuna isa, ka san in ka tar da gayyar jahilai nan zaka ga mamaki, ai kabilar kaza ita ta hi kabilar kaza, saboda ita kabilar kaza kaza da kaza, ita kawo wai ƙarshe ya kamance da in ka ci gaba da bincike, ka ci gaba da zurfafa, ƙarshe haɗewa ake. Ƙarshe haɗewa ake gaba ɗaya, da jan mutum, da farin mutum, da baƙin mutum, da roɗin-roɗin mutum, da wankan tarwatsa ko na tarnatsan mutum, duka haɗewa suke ƙarshe. Duka ƙarshe dai babansu Annabi Adam, uwarsu Hawwa'u. Ko ba can bane matuƙa, ba can bane makura, ba can bane asali? In akwai wani asali banda wannan, faɗa mun shi. Don haka wannan mai hikiman ya ce fa in yaku lahum fi aslihim sharafun yufakhiruna bihi, idan suna da wata daraja ta asali wadda za su yi alfahari da ita, idan suna da daraja wadda za su yi alfahari da ita, to ya tuna masu in sun manci ga babbar darajar nan, at-tinu wal ma'u, caɓallaka da ruwa shine asalin. Don haka in dai kana ganin akwai wani bugun gaba da za kai, to kai bugun gaba da cewa kai ne ɗan asalin caɓallaka, kai ne ɗan asalin ruwa, kuma ruwan ma wulaƙantattun ruwa kamar yadda Ƙur'ani ya kira su ko? Sai ya ce mal fakharu, don haka babu wani alfahari, babu wani takama, babu wani nuna hihiko, illa li ahlil ilmi, sai ga masu ilimi. In kana da wata taka nuna kamar kai ka isa ko ka ɗara wasu, to kai ilimi. In kai ilimi ba ma sai ka faɗi ba, mutanen ne sun sallama. Ko akwai mai ja? Babu mai ja. Wallahi in kai ilimi ko da na boko ne, duk mutanen duniya sun sallama kai ka cancanci a bambance ka da sauran mutane. Ab, inda ba mu sallama ba, ai da mun yi zanga-zanga da ake sanya wasu cikin biro mai sanyi, mu kuma ana barin mu ga rana ko? Da mun yi zanga-zanga, da sai mu taso mu yi bori mu ce ba mu yarda ba, ya aka yi gwamnati za ta ɗauki 'yan aiki aiki bisa kwalta? Su manyan injiniyoyi suna cikin biro-biro cikin sanyi, su kuma lebara suna bisa rana tsakiyar kwalta, suna zuwa hamata da ta wuya, suna shan wahala, suna ɗaukan uku yana faɗa masa, amma wanga sai a bashi jikka 3 a yini, wancan kuma a bashi jikka 500, kuma sun yarda ba su da ja. A inda duniya suna da ja akan mai ilimi, wannan ba zai yi ba. Amma duka duniya ba su da ja, in dai kai ilimi to ka ɗara su. In ma kaga akwai ja, to yawanci ilimin addini ne mutane suka rena. Don in mutum bai yi ilimin wato fashi ba, babu yanda za ka kai ma matar kai fasa ta. In kuma kana kai mai ya fasa ta, ka kai ma barin je matar ka ce ai je naga kana hawa ta tunkiya, to shine naga ita ma wanci, ita ma naga batta da lahiya, da ya ki hutawa, shine na kawo. Akwai mai wannan jan. To in kaga fa ana kankan ba da karambani cikin wani ilimi, wallahi ilimin addini ne, kuma musulmi ne ke wannan iskanci. Ba kai ilimin addini ba, amma da wau da ba da sin ara da shin mai ruwa ta ilimi kana da ta cewa. Duk wani fuwan da ya shahi ilimi kana da bakin magana, kuma kai a rayuwanka wallahi ba ka yi wannan karatun ba, ka sani. Kenan wulakantar da ilimin addini ne da kuma rashin ɗaukan shi ba komi ba. Duk wata matsala da ta taso ta ilimi da mai girman gaske, wadda sai an tara irin su Imamu Malik da irin su waye su yi fatawa a kanta, da irin kuma ƴan ƙaran kowace, wallahi kowane jahili yo yo kazo yana da ta cewa ai ƙarshen ma fatawa yake. Ole da ka ce a'a wannan karatu ne, a bar masu karatu su tantance shi, kar ka sa bakinka a'a yana da ta cewa. Ɗan uwa musulmi, abinda nake magana akan shi shine ilimi da mahimmancin ilimi.
Mu sani cewa hatta cikin al'umma ta karnuka, Allah ya bambance malamin kare da jahilin kare. Ƙarara cikin Alƙur'ani Allah ya ce ya halatta a ci harauta ta kare wanda aka karantar da shi harauta ya iya. Allah ta'ala ya ce fakulu mimma amsakna alaikum wazkuru smallahi alaihi. Wannan karnukan da kuka koya ma harauta, duk abin da suka kamo maku to ku ci kuma ku ambaci sunan Allah. Kare jahili Allah ce ba ɗaya ba ne da kare mai ilimi. To in ya zama cikin karnuka Allah ya bambance masana da wanda ba masana ba, to ina ga 'yan adam waɗanda Allah ya karrama su a cikin halittun shi gaba ɗaya, ya ce wa laqad karramna bani adama. A bisa wannan, 'yan uwa musulmi, ilimi yana da daraja, yana da girma, yana da mahimmanci. Don haka a wannan huɗuba bisa wannan mimbari muna yin barka ga dukkanin ɓangarori wanda gwamnati ta ware ta ba su amana ta kula da ilimi da karantarwa. Muna isar da barkanmu zuwa gare su da kuma 'ya'yan musulmi ɗalibai maza da mata dangance da shirye-shiryen komawa wato makarantu na boko wanda suke karantar da abubuwan da za su amfane al'umma a cikin rayuwarsu ta duniya. Kamar yadda muke addu'a, muna roƙon Allah ta'ala ya sa wannan shekara wadda za a yi rantire ta kasance shekara ce wadda take cike da alkhairi, wadda take cike da albarka ga su ɗaliban da za su yi karatu da kuma malummansu da kuma wannan ƙasa tamu mai daraja. Allah mai jin addu'a ne. In Allah ta'ala ya so ya yarda, a hudubobin da za su zo za mu yi bayani bisa kan abin da ya dace da kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin nan na karatu. Akwai abubuwan da ya dace a faɗakar da mushanni da madanni, insha Allah ta'ala za mu ƙoƙarta wajen kawo abin da ya sauwaka a wannan ɓangaren. Akwai abubuwan da suka dace a faɗakar da darakatoci da kuma jagorori, kwansaye-kwansaye da sauransu wanda suke da alaƙa da jagorancin abin da ya shahi ilimi. Insha Allah su ma zan zo da huɗuba wadda za ta faɗakar da su abin da ya shahe su bakin gwargwadon fahimta. Akwai ɓangaren da ya kamata a faɗakar da iyayen yara, su da suke tura yara suke dafa masu wajen karatunsu na boko. Insha Allah ta'ala a huɗu ba ta gaba zan zo da wannan. Akwai ɓangaren da ya dace a tunatar da ƙasa gaba ɗaya nauyi da amana wadda ta rataya a kanta a ɓangaren ilimi da ilmantarwa da kuma masu karantar da ilimi da kuma su kansu ɗaliban. Amma yanzu ka duba ka gani wannan shaidancin da iskancin da sakarcin irin nan Najeriya a nan makwabtan mu Kano. Wannan ba rena ilimi ba ne da kuma wasa da ilimi, wallahi rena karatu ne. Domin ba yayyewa 'yan tasha da 'yan daba da 'yan giya da sakarkaru da wawaye da sakare da samna su tashi wai suna ihu suna ga yawo ba su yarda ba, wani malami ya yi karatu wai ba su gane karatun ba. Ya ka ce maku haka nan ake malaman ku za ku je ku faɗa maku ce ba ku gane ba, su sai zo su ce ba su yarda ba da karatun in dai karatun bai karantu ba. Amma saboda jahilci da kuma rena ilimi na addini da jagorori da kowa da kowa sun yi ja, kowa na gayin irin wautar shi ta asali, kowa na bayyana irin yanda yake baro tun da har zuwa yanzu. Babu wani mai hankali, an rasa alaysa minkum rajulun rashid wanda annabi Lutu ya ce an rasa samu wani shiryayye mai hankali wanda zai gano asalin abin. Ɗan uwa musulmi, inda a ce dukkanin abin da ya shafi karatu ana barin masu karatu da shi su kaɗai za su yi magana da an zauna lahiya. Amma inda ya zamana wai yanzu rayuwar mu ta kai wai malami in zai magana ma yana taka tsantsan kan jahilai su ce ba su yarda ba. La ilaha illallah. Wai kan jahilai su zo su ce ba su yarda ba da abin da ya faɗi. To jahilai sun jima ba su ce ba su yarda ba, in suka kashe shi to gare shi harau ai koyi da annabawa. Annabi nawa ya zo ya faɗi abin da ƙwaƙwalen jahilai ba su ɗauka suka kashe shi. Kuma bayan sun kashe shi wannan bai sa darajar shi zube ba, wannan bai sa matsayin shi wajen Allah ya rage ba, kuma kashin da suka mai bai sa gaskiya shi ta juye ta zama ƙarya ba. Koko da an kashe annabi, akwai annabin da fa bai fasha ba daga fara da'awan shi kamin ma su tsaya su fahimci inda ya dosa hasan kai shi. Ko ba haka Allah ya faɗi ba a Qur'ani? To kaga in ya zamana ana taka tsantsan wai in za a faɗi magana sai an auna an ga jahili ya yarda ko ba yarda, lamari ya lalace. Kamin haka nan akwai wani abu da yake mana ƙaiƙayi, zan rihe da shi wajen gayin huɗu nan, kuma saƙo ne zuwa ga ita ƙasa saboda na kawo zancenta. ‘Yan uwa musulmi, ina jin damuwa lokacin da nake ganin wato mutumin da yake an sanyan ne koyawa yake yi, gwamnati ce ta ɗauke shi ya karantar, shi ne aikin shi a duniya. Amma gwamnati Shi ya ma gwamnati uzuri cewa ba ta da kuɗi, ba ta samu ta mai biya ba, amma ita gwamnati ta ƙi mai uzuri. Me yasa nace ta ƙi mai uzuri? Domin saboda in lokacin yanke ruwa gidan shi ya zo, yankewa suke, ko ba haka nan ba ne? In lokacin yanke wuta ya zo gidan shi, zuwa suke su yanke. Anya ya dace a ce wannan ma'aikaci ne na gwamnati, ƙarƙashin gwamnati yake aiki? Can baya mun fahimta, domin an ce ruwa da wuta ba ƙarƙashin gwamnati suke ba, to amma yanzu ha, yanzu ruwa da wuta sun dawo ƙarƙashin gwamnati. Amma sai ka ga mutum ma'aikacin gwamnati ne, yau wata ya kai mashi kusan lesan kande ba a biya shi ba. Ba a biya shi ba, yana nan yana haƙuri, bai yi bori ba, bai gai bakan magana ba. Wasu ma masu hankali sun san cewa gwamnati tana cikin larura, suna mata uzuri, sun yarda ba matsala. Duk bashishshikan rayuwarsu suna nan a kansu, amma kuma abin takaici da bakin ciki, yana kallo yana zaune, sai a zo a yanke mai ruwa, sai a zo a yanke mai wuta. Kai, wallahi wanga ya dace a ce gwamnati ta gyara shi. Mu da ba mu aikin gwamnati babu matsala, a yanke mamu ruwa, a yanke mamu wuta duk lokacin da lokaci ya kai, a yanke, ba yanke ba a kurme ma duka. Amma wanda aka ce shi wannan ma'aikacin gwamnati ne, ke gwamnati ke kika ɗauke shi, ke kike biyan shi, to billahi lazi baki biya shi ba. Kyau da baki da abin da zaki biyan shi, ya yarda ya saurara, ɗan ƙasa ne mai ɗa'a. To eske daidai ne kuma a ce ga wani kamfani nan wanda al'umma take amfanuwa da shi na gwamnati ne, kuma sannan shi bai saurara ma ma'aikatan gwamnati? Babu tsari wannan ɓangaren na a ce a ɗan ɗaga masu ma'aikata ƙafa. To nan na yi magana kan ma'aikata, amma wannan magana faɗi gare ta, don ba ta tsaya kan ma'aikata ba. Mu can baya kamin kamfanin ruwa da wuta su zama na gwamnati, mun hijin daɗin sha'anin, ko ba haka nan ba ne? Sai ka tara ‘yar takardarka guda uku, ko ma ko sauran ƙasashe ko sauran jihohi na Nijar ba haka ba ne. Nan dai jihar Maraɗi, billahi lazi, takardar ruwa sai ta kai guda uku ana saurara maka ba a yanke ba. Amma radda muka yi horin ciki muka ji an ce gwamnatin ƙasanmu, wato wannan kamfanin na ruwa ya dawo ga hannunta, muka yi murna. Ashe murna ciki za ta komawa. Yanzu takarda ɗaya da ɗaya ma, kai ba ma ɗayan ma, wata takardar rabin takarda ma ana ƙoƙarin a ƙware ka ma ba kama ida biya ba, balantana yanzu takarda. Na rance da Allah, duk wanda ya saki takarda ruwa ɗaya sai an yanke. To ya kamata a bincika wannan. Idan su darakatocin ne ma'aikata aka canza, ya kamata su yi tsari wanda talakawa za su gane in abu ya zama na gwamnati ya fi sauƙi. Ya kamata a yi tsarin da talaka za su fahimta ƙarara cewa lokacin da abu ya zama na gwamnati ya fi sauƙi kuma talaka ya fi jin daɗi. Amma wanga tsarin, ko dai su ƙusoshin na gwamnati ba su sani ba, wasu ne suke cin karensu ba babbaka, ko kuma sun sani amma sai dai 'yan adam ne, suna da wuraren da su ma sukan iya yin kuskure. To faɗakarwa ce, idan wannan abun mai gyaruwa ne ya kamata a gyara shi. Ba ni ganin cancantar a ce lokacin da abu yake hannun ɗan kasuwa wai talaka ya hijin daɗi, ya hijin sauƙi, amma in ya dawo hannun gwamnati lokacin zai gane kurai shi. Zai ga wannan ba haka ba ne ba. Don haka dai nace wannan magana faɗi gare ta, ba zan faɗaɗa ta ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muna roƙon Allah ta'ala ya kwararo alkhairori da albarkoki a cikin wannan ƙasai tamu. Muna roƙon Allah da sunayen shi masu tsarki, Allah ta'ala ya janye kuncin rayuwa da wahalhalun rayuwa da matsalolin rayuwa daga ƙasar mu ta Nijar. Muna roƙon Allah ya janye daga sauran ƙasashe na musulmai baki ɗaya. Dukkanin ƙasashen da suke fama da kunci da ƙangi da matsaci da takura ta rayuwa, ya Allah kai ne mai kawo sauƙi. Allah ka kawo ma al'umman musulmi sauƙi. Ya Allah ka kawo ma al'umman musulmi a faɗin duniya gaba ɗaya sauƙi da rahamarka ya arhamar rahimin ya akramal akramin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Mu tsira sallah.